Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo kashi na 11. A Aid, zan iya yin komai akan soyayyarmu. Da haka na yanke shawarar za mu gudu tare da kai a ranar da za a ɗaura min aure da wancan yarima. Kuma a wannan ranar nake so a ɗaura mana aure ni da kai masoyina. Ya dai tsaye da dubansa a kanta. Kin tabbata a bar sona? Daga haka suka shiga tsara yadda shirinsu na guduwa daga birnin Jiyar zai kasance, ba tare da sanin abin da hakan zai iya jawowa ba. Sai da suka gama tsara shirin nasu, sannan ta masa sallama ta tafi. Sai da ta ɓace wa ganinsa, sannan ido ya sheƙe da dariya har da hawaye. Kafin lokaci guda ya haɗe rai. Ya saka ɗan yatsan sai ya ɗauki hawayen da ya zubo masa. Dole ne Malik Changaz ya biya bashin da ya ci. Kuma wannan kyakkyawar dama ce da zan yi amfani da ita wurin rama abin da kaman. Lokaci guda kalar zaluncin da Malik Changaz ya aikata masa ya shiga dawo masa, amma sai ya saurin ture komai. Ya sauko mujiyarsa da ke kan kafaɗarsa. Bayanta kawai ya shafa, ta rikida ta zama ƙatuwa. Ya kama bayanta ya ɗale, sannan ta buɗe fuka-fukanta ta tashi da shi sama. Tafiyarsa ta miƙa a cikin dajika da tsaunuka, sun yi tafiya irin wadda ba su taɓa yi ba a rayuwarsu. Hatta shi kansa Uwais bai taɓa yin doguwar tafiya irin wannan ba, don ko shi kansa ba sanin hanyoyi yayi ba. Ta hanyar wannan taswira da suke ɗauke da ita ne kaɗai suke iya gane hanyoyin. Batun abinci kuwa tun kafin su je yunwa Uwais yake kawo musu abin da za su ci. Tun abincin baya musu daɗi har ya zamo sun fara saba da abincin. Ranar da suka cika kwanaki 5 da barin ƙauyen Askar Cif, suka shiga wani daji mai yawan dogayen duwatsu. Su huɗun cif suna tafi a tare, Arman da Adan na kan gaba, yayin da kamara ɗan Adam ke rataye a wuyansa, don baya rabo da ita. Daga zarar ya ga abin ɗauka zai ɗauke shi a hoto. Ivana da Uwais kuma suna daga baya suna hira da suka saba yi a lokuta irin wannan. Me yasa kake yawan kallo na? Ivana ta jefa masa tambaya. Dan za ta iya cewa daga zarar tana wuri, Uwais ba shi da abin kallo da ya wuce ita. Saboda irin shigar da kike. Da farko na ɗauka ke ba musulma ba ce, sai da na ga yadda kike sittata jikinki lokacin da zaki sallah. Amma kuma bayan kin idar, sai ki yaye ki koma shigarki mai nuna tsiraici. Sai nake cewa kaina, idan har za a suturta jiki yayin yin ibadar Allah, me zai hana a ci gaba da suturta jiki ko ba lokacin da za a bauta masa ba? Domin zaman ki a irin wannan shiga tana cikin saba masa. Hatta Adan da Arman sai da suka tsaya suna dubansa, saboda ya yi magana ta hankali. Ganin suna kallon sai ce, ku yi haƙuri fa, na fuskanci kamar hakan ba komai ba ne a zamaninku. Amma ni gani ne ya kamata a ce na faɗa mata gaskiya. Ivana ta dubi shigar da ke jikinta ta slacks trouser peach color da farar blouse, wandon bai kai idon sawunta ba, har gara ma rigar tana da ɗan tsayi. Kuma duk sai ta ji jikinta ya yi sanyi, domin ita kanta ta san cewa abin da suka yarda da shi a matsayin wayewa kaucewa hanya ne. Ku yi haƙuri idan magana ta sa kun ji babu daɗi. Wai sai sake faɗi yayin da suka ci gaba da tafiya. Ta girgiza masa kai tana murmushi alamun ba komai. Sannan ta gyara zaman jakar jita ɗinta da ke goye a bayanta, da yanzu Arman ne yake ɗaukar mata kaya. Me ya suna abin da yake cikin jakan nan? Na ga kina yawan kulawa da shi. Wai sai tambaya. Ivana ta kalle shi, amma kamar yadda wancan Uwais ɗin yake mata magana ba tare da ya kalle ta ba, shi ma wannan haka. Jita sunanta, kuma ana yin kiɗa da ita, kamar dai sarewarka. Ya jinjina kansa. Ina son kiɗa sosai, ya faɗa, kamar yadda wancan Uwais ɗin ya faɗa mata cewar yana son kiɗan jita. Ka iya busa sarewa? Sosai. Ko kina so ki ji? Ta gyaɗa kai. Sai ya sa hannunsa ya zaro sarewa tasa da ke sakala a ƙugunsa, sannan ya kafa ta a bakinsa ya soma busa sarewa cikin sauti mai daɗin saurare, wanda ya cakuɗe da yanayin sanyin dajin da suke ciki. Hatta su Adan kansu busa sarewa ta musu daɗi. Hakan ya sa tafiyar tasu ta ƙara armashi. Suna tafe yana musu busa mai kwantar da hankali. A lokacin kuma suka yi kicibis da tawagar wasu mutane sanye cikin shigar jajayen kaya. Hakan yasa suka tsaya suna kallon yawan jama'ar. Kafin su yi wani yunƙuri har mutanen su musu ƙawanya, kuma san ba su da kataɓus, don sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Asra tsaye take cikin dakarun da take da alhakin koyar da su salon yaƙi na masarautar Jiyad, yayin da suke wani babban fili da aka tanada domin koyar da faɗa a cikin masarautar. Wani lallausan yashi ne zuba a ƙasan wurin.
Yayin da mugun makamai na koyon salon yaƙi ke aje a kowace kusurwa na wurin. Ta harɗe hannayenta yayin da take kallon yadda ɗaliban nata ke nuna musu abin da ta koyar da su. Tun daga nesa suka fara jin takun sahun masu gadin Malik Changas. Hakan yasa ta dakatar da ɗaliban nata ta ma kafin ƙarasowar sarki wurin. A kan idonsa aka buɗe ƙofar filin. Malik Changas tare da masu tsaronsa suka shigo cikin filin. Hakan yasa Asra da ɗalibanta suka durƙusa domin kwasa gaisuwa. Sai da sarki ya amshi gaisuwar tasu, sannan kowa ya miƙe kan ƙafafunsa. Hakan ya ba Asra damar matsawa kusa da Malik don jin abin da ke tafa da shi. Yau ma kamanninsa sak na matasa. Ba za ka ce shi ne mahaifin gimbiyoyin uku ba, kai ka ce wani yayansu ne. Horarwa na tafiya yadda ake so Asra, cewar Malik cike da iza. Asra ta yi murmushi tana duban mahaifinta sannan ta jinjina kanta a ladabce. Sosai ma kuwa Darvesh. Ko za mu iya gana na wasu daƙiƙu? Faɗin Malik Changas. Asra ta gyaɗa kai. A tare suka taka zuwa wata kusurwa da ke cikin filin, wadda ta fitar da su balkoni ɗin da ke can saman fadar. Daga wurin ma za ka iya hango gine-ginen gidaje, masallatai da kuma kusurwar masarautar kaf. Zuwa yanzu kwana 3 kawai suka rage a ɗaura auren Ikra da Yarima Azad. Duk wasu shirye-shirye mun kammala su. Ɓangaren tsaro ne dai ba mu komai ba. Da haka ina so a tabbatar da tsaro a masarautar nan. Domin akwai tarin baƙin da za su zo daga masarautun da muke maƙotaka da su. Ba ma son a samu wani kuskure. Asra ta jinjina kai tana saka gashin kanta a bayan kunnenta. Zan tabbatar da hakan Darvesh. Zuwa gobe zan je kaiwa abokina sarkin mamlakatar Dahi goron gayyata. Domin ba na so na aika manzo. Na fi so na je da kaina don isar da saƙon. Da haka ki shirya, ina so ki min rakiya. Asra ta rusuna cikin girmamawa. An gama Darvesh. Na sallame ki. Da haka ta juya ta bashi tsaye a wurin yana kallon girman masarautar. Kafin kuma amintaccen hadiminsa ya shigo wurin a hanzarce. An kamo matasan da ake zargi da cin amanar ƙasarmu ta hanyar fitar da bayanan kasuwancinmu na sirri ya shugabana. Cewar hadimin bayan ya kwashe gaisuwa. Malik ya dube shi cike da isa, sannan ya furta a kai min su kurkukun cikin ƙasa, a gana musu azaba ta mako guda kafin na kai ga zartar da hukuncin da ya dace a kansu. Kafin su mutu, ina so su ɗanɗani azaba da za ta ba duk wani mai sha'awa aikata laifi irin nasu tsoro. Hadimin ya rusuna cikin alama da ke nuna ya karɓi saƙon shugaban nasa. An gama ya kai wannan adalin sarki. Daga haka shi ma ya fita daga wurin ya bashi tsaye cikin sallalamin jiran ranar da Boka Jalis zai sake neman sa. Domin tun bayan ranar da suka haɗu akan magana gano matasan nan uku bai sake neman sa ba. Kuma hakan na nuna cewar har yanzu boka bai kai ga gano inda suke ba. A tsarinsa shi kuma baya zuwa wurin bokan ba tare da bokan ya neme shi ba. Amma a wannan karan dole ya karya ka'idarsa. Dole ya je ya ji yadda aka yi aka haihu a ragaya. Mamlakatul Afsa. Cike da zaƙuwa Malik Safra zai ɗaga kai ga tawagar ɓoyen da yakan aika domin bincike. Ya ƙagu sanar da shi inda takobin mulkinsa take. Ya shugabanmu, hakika takobinka ta bayyana a ban ƙasa. Sai dai samunta abu ne mai matuƙar wuya a gare ka. Murya ɗaya daga cikinsu ta furta ba tare da ya bayyana ba. Domin ko shi kansa baya iya ganin su sai idan sun so haka. Ya daga kansa ya kalli saitin inda magana ke tashi, sannan ya furta shin har akwai wani abu da zai gagare ni samu a faɗin wannan duniyar? Ƙwarai kuwa ya shugabanmu, kuma wannan takobin na ɗaya daga ciki. Menene dalilin ku na faɗin haka? Wanda yake tare da takobin shine abin ji. Domin ko da yankan naman jikinsa za a yi akan takobin nan sai dai a yi, amma ba zai taɓa bari a raba shi da wannan takobin ba. Waye shi? Malik Safra zai tambaya ransa na ɓaci. Uwais, muryoyi uku suka bashi amsa a take. A nan ne fahimta cikinsa ta fara motsi, domin idan har Uwais ko Feroza na raye a ban ƙasa, mulkinsa na cikin haɗari. Kenan me ya kamata ya yi a wannan gaɓar? Tambaya ta tuno masa da wata tsabibiya ɗaya da zai iya sawa wannan aikin hankali kwance. Lokaci guda ya murmushi, sai kuma ya haɗa da dariya yana jinjina kai. Sannan leɓensa suka furta sunanta. Natila. Garin Ƙuduwa, yankin gabashin shahar da Suba. Hayaniyar jama'a da ke kai kawo a cikin 'yar ƙaramar kasuwar garin ce ta cika ko'ina. Komai na kayan siye da sayarwa daga ƙasashen duniya akan kawo shi kasuwar wannan gari na Ƙuduwa, domin garin ya kasance cibiyar kasuwanci, duk da garin bai cika girma ba. Kowane mutum da ke cikin kasuwar, za ka same shi sanye da shiga irin ta garinsu ko yankinsu ko kuma masarautarsu.
Yayin da ake hada-hadar cinikayya a cikin kasuwar, wata iska mai ƙarfi ta taso daga cikin sahara da ke gabas da kasuwar. Hakan ya sa ƙura ta shiga bule mutanen cikin kasuwar, kafin wata guguwa ta shigo cikin kasuwar, sannan bata sauka a ko'ina ba sai kan rufin wani shago. Kaɗan-kaɗan iska ta fara raguwa har ta ɗauke gaba ɗaya, yayin da wannan guguwar ta rikida zuwa wata doguwar budurwa, sanye cikin baƙaƙen kaya, ta yi kitso guda biyu a kanta, tsayin jelar kitson har cinyoyinta, fuskarta kuma a rufe take. A hankali ta yi tsugunnan mage a kan rufin shagon, sannan ta shiga baza idanunta akan mutanen da ke kai kawo. Wannan iska da ta taso bata sa kasuwancin da ake gudanarwa ya dakata ba. Sautin murmushin da ta yi fito tare da motsa ƙyallen da ta rufe fuskarta da shi, domin ta hango abin haranta. Ci gaba ta yi da bin sawunsa, har ta ga ya shiga wani loko da take da tabbacin babu kowa a ciki. Take ta ɓace daga kan shagon, kuma bata bayyana a ko'ina ba sai a cikin lokon, sannan a gaban mutumin da take bibiya. Shi kansa mutumin da ya ganta sai da ya razana, hakan ya sa kayan da yake hannunsa suka zube a ƙasa. Ya ɗaga hannayensa sama kamar mai laifi. A wannan karan budurwar dariya ta yi, sannan ta buɗe fuskarta. Kyakkyawar fuskarta ta bayyana a gare shi. Hakika tana da kyau, amma kyawun ɗan maciji. Lokacin da ya gane ta, bai san sanda ya saki fitsari a wando ba. Jikinsa ya soma kyarma domin ganin Natila na daidai da ganin mutuwar mutum. Sannan mu da sake haɗuwa, Malam Ayyaz. Jikin Ayyaz na rawa ya shiga ja da baya yana son bata haƙuri. Cikin wani irin sauri da ya ɗarar ma hankali ta isa gabansa, sannan ta saka hannayenta ta riƙe wuyansa. Dole na kashe ka, sannan na ciro zuciyarka na kai wa shugabana. Na masa alƙawarin sadaukar masa da zuciyarka a daren yau. Ta ƙara shi magana wasu zaƙo-zaƙon fiƙoƙi na fitowa daga haƙwaranta na sama, sannan ta kafa su a wuyansa. Nan take Ayaz ya fara shure-shure, amma Natila bata saki wuyansa ba har sai da ta zuƙe fiye da rabin jinin jikinsa. Duk da haka bata ƙyale shi ba, da ta saki wuyan nasa, ta ɗaga hannunta mai yalwar dogayen farata, ta caka a ƙirjinsa, sannan ta zaro zuciyarsa, kana ta saki gangar jikinsa ta faɗi ƙasa. Zuciyar da ke riƙe a hannunta ta kalla, bakinta duk ya ɓaci da jininsa. Ta sa bayan hannunta ta goge bakin nata, sannan ta sake rufe fuskarta da ƙyallen, ta tsallake gawarsa ta ɓace a iska. Kukan Adam ne ya cika ɗan akurkin da aka cusa su a ciki, don duka su huɗun tare da wata mata da basu santa ba, suna cikin wani abu ne mai kamar keji, yayin da mutanen da suka kawo musu ke zaune a kusa da dajin. Sun yi ayari suna gabatar da bautarsu zuwa ga wutar da suka hura, domin su lura cewa mutanen wuta suke bauta. Kuma bayan hasken wutan babu komai a wurin, sai na farin wata da ya samu zarafin ratsowa ta jikin ganyayyakin bishiyoyin da suke ko'ina a dajin. Sai kuma na fitilun wayoyinsu da suka kunna, don bayan da mutanen suka kama su ba su musu komai ba, kuma ba su ce da su komai ba, sai kallonsu da suke tun ɗazu kamar za su cinye su. Don Allah Adam ka yi shiru, cewar Ivana cikin rarashi. Adam ya goge hawayen da yake, yana duban Arman da ke wurga masa harara. Shi kuma Owais kallonsu kawai yake yana murmushi, don kukan da Adam ɗin ke yi dariya yake son bashi. Ki banni na kuka, wataƙila wannan shine kukana na ƙarshe, daga shi kuma ba zan sake ba, saboda waɗannan abubuwan yanke mu za su yi, ko su cinye mu, ko su ba wa dabbobinsu. Ya ƙara shi yana jingina kansa da jikin itatuwan da suka kafa kejin. Idan baka mana shiru ba sai na maka duka, cewar Arman a kufle, sannan ya ƙara da kalli Ivana, ko ita ba ta yi kuka ba sai kai, ƙaton banza kawai. Adam ya kame jikinsa yana ƙiƙifta ido. A karo na barkatai, Arman ya sake haska matar da suka tara a cikin kejin da fitilar wayarsa. Amma har yanzu tana nan a yadda suka shigo kejin suka same ta. Dunkule take a wuri guda, ta haɗa kai da gwiwa, kuma duka jikinta a rufe yake. Wes, ka tambayar mana wannan matar ko ta san abin da mutanen nan suke so. Cewar Arman yana gyara zaman gilasis ɗinsa. Da a ce za ta faɗa da ta faɗa tuntuni. Tun yaushe nake mata magana, amma ko tari ka ji ta yi? Wai sai ƙara shi da tambaya. Arman ya girgiza kansa yana ci gaba da haska mata. Sannan ya ƙura mata ido. A hankali ya fara taka zuwa inda matar take. Yana dab da durƙusa a kusa da ita, mutumin da suke sa ran shine shugaban mutanen da suka kama su ya furta, "Ku je ku fito da su yanzu, mu sadaukar da su ga wutar bautanmu." Hakan ya sa Arman ya fasa durƙusawa. Ya juyo ya kalli abokansa cikin tashin hankali. Ivana ta dubi Uwais, sannan ta dubi Arman. Yayin da Adam ya ƙara fashewa da wani sabon kuka yana faɗin sun mutu.
Har zuwa lokacin da wasu mutane biyu suka buɗe ƙofar kejin da suke ciki, ba su iya taɓuka komai ba. Sai da aka gama fito da su daga cikin kejin, har ma da matar da a yanzu suka lura da cewa fuskarta a rufe take, aka jera su a gaban wutar da ke ci. Don Allah Arman, ka yi wani abu, cewar Adam cikin kuka. Arman ya limshe idanunsa yayin da yake lalubo takobin da dattijan na ya bashi a cikin jakar da ke bayansa. A lokacin da ya riko takobin ya buɗe idonsa, sannan cikin zafin nama ya miƙe tsaye. Ya zare takobin yana nuni da ita ga mutanen da suke riƙe da abokansa da wannan matar. Kada ku cutar da su, ku ƙyale su, ya faɗi yana nuna musu takobin. Me kuke jira ne wai? Ku danna min kawunansa a cikin wutar. Shugaban mutanen ya ba su umarni cike da isa. Wanda yake riƙe da Adam ne ya riƙo gashin kansa. Yana shirin danna kan Adam a cikin wuta, Arman ya yi tsallen albarka, ya ɗaga takobin hannunsa ya datse hannun mutumin. Ƙarar da ya ƙwallace ta janyo hankalin sauran mutanen wurin. Sannan kuma ita ta razana sauran da suka ga faruwar lamarin. Sai suka yi saurin ja da baya daga jikinsu Ivana. Yayin da shi kuma Uwais ya amfani da wannan daman wurin juya sarewarsa zuwa baka, sannan ya motsa hannunsa ya fito da kibiya tare da saka ta a cikin bakar. Shi ma ya nuna mutanen da ita. Adam da Ivana kuma suka yi saurin ɓuya a bayansu. Su kuma suka musu garkuwa. Amma wannan matar ta ɗazu har zuwa lokacin tana durƙushe a gaban wuta. Bata motsa ba, balantana ta yunƙurin guduwa. Kuma kanta a ƙasa, sannan fuskarta a rufe. Lallai kun aikata babban kuskure, tunda har kuka iya illata ɗaya daga cikinmu kuma a sansaninmu. Ina mai muku albishir da ba za ku bar nan da rai ba. Dakaru, ku tabbatar da kun gama min da su yanzu, cewar shugaban dakarun. Nan fa suka yi kan Arman da Uwais, amma kuma san ba su da damar cutar da ɗaya daga cikinsu, domin sun zage iyaka ƙarfinsu suna yaƙin kare kai. Ƙarshe ma Uwais fuka-fukansa ya buɗe ya tashi sama. Daga saman yake harbin mutanen da kibiya, yayin da Arman ya ba da himma wurin sarrafa takobi daga ƙasa, amma kamar ƙara musu yawa ake. A nan ne fa Arman ya fara gajiya, saboda sam shi bai saba ba, hakan ya sa ƙarfinsa ya fara gazawa. Har ta kai ga an samu wani a cikin dakarun ya buga masa wani madoki da ya nasarar kai shi ƙasa. Hakan ya janyo gilasis ɗinsa suka faɗi ƙasa, duhu ya mamaye ganinsa. Sannan takobin hannunsa ma ta faɗi gefe guda. Badakaran da ya nasarar kai shi ƙasa ya tsaya a kansa yana dariya cin nasara. Adam da Ivana kuwa na gefe suna ganin iko mai duka. Duwe da suke ji ana batun yaƙi a tarihi ne kawai. Ashe akwai lokacin da za su tsinci kansa ana yaƙi a gabansu. Ita Ivana Uwais ma ya fi bata mamaki. Dan su duka ba su taɓa sanin cewa yana da fuka-fukai ba. Lokacin da Arman ya faɗi suka ankara, don haka ita da Adam suka yi wurin don ceton abokin nasu da ke lalaban gilasis ɗinsa. Domin baya ganin komai, yayin da shi kuma mayaƙin da ke kansa ya ɗaga mashi yana shirin ya soka masa. Kai! Cewar Ivana hankali tashe, yayin da ta nufi wurin Arman da gudu. Adam na binta a baya. Sai dai kafin su ƙarasa wurin, wani takobi da aka cillo daga can baya ya caki mayaƙin a ciki. Hakan ya sa su duka suka taka birki suna kallon mayaƙin yayin da yake sulalewa zuwa ƙasa. Baki buɗe kuma dubansu ya zarce zuwa inda aka wullo takobin. Ganin wannan mata ta ɗazu tsaye kuma riƙe da takobi, ya sa suka san cewa ita ce wadda ta cillo wannan takobin. Take mayaƙan da abin ya faru akan idonsu ita ma suka far mata. Tsayuwa ta gyara tare da gyara riƙon takobinta tana jiran isowarsu. Kuma har zuwa lokacin fuskarta a rufe take. Ai suna isa wurin da take aka fara yaƙin gaske. Don yadda suka baibaye ta sai ka ce za su cinye naman ta ɗanye. Amma ba ka jin komai sai ƙarar takobinta. Daga ta kai sara wuri sai ka gawa na faɗuwa ƙasa tim. Nan fa wuri ya yamutse, gawawwakin mutanen nan ne kawai ke zuba. A lokacin kuma Adam da Ivana suka samu ƙarasa wurin Arman da ke yashi a ƙasa. Suka samu suka ɗaga shi zaune. Sannan Adam ya ɗauka masa gilasis ɗinsa da glass frame ɗin ya fashe. Amma duk da haka suka saka masa, domin ya samu ya ga wannan buduri da ake a filin. Sannan Arman, cewar Adam yana miƙar da shi. Zaman gilasis ɗinsa ya gyara yayin da ya tsaye da dubansa akan matan nan ta ɗazu da ke ta'asa a filin wurin. Hatta Uwais ɗan kallo ya koma, domin yadda take sarrafa takobi a wurin ya yi matuƙar ba su mamaki. A'a, to wai da ita wannan arniyar dama jaruma ce ta. To da kwantan ɓauna ta kawai ta ba su za su jefa ta a wuta? Yo me nufinta? Dama ta fito kashe kanta ne?
A'a, to in ba haka ba, tana da wannan ƙarfin ta zauna wai za a jefa ta a wuta a ba abin bauta? Ta, lallai aka ce rikicin duniya da mai rai ake yin shi. Su Arman sun ga wata sabuwar duniya. Ko ya za a ƙarke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.